Daidai wannan lokacin a cikin wannan bidiyon. A yau abin da zan nuna mana shine yanda za ka hana a kira ka da private number, domin da yawa mutane ba sa son su dinga ganin ana kiransu da private number, saboda wani lokacin za ka tsorata ma haka in aka kira ka da private number. So amma wannan bidiyon zai hana in ka kalle shi kuma yi abin da na nuna maka ka yi, to babu wanda zai ƙara kiran ka da wata private number. Saboda haka ba tare da na cika ku da surutu ba, ku biyo ni ku ga yanda ake yi. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka je ka shiga cikin setting na wayarka. Bayan ka riga ka shiga setting na wayarka, daga nan sai ka zo ka shiga inda na nuna maka kamar haka. Kun gani, gashi? Yawwa, kana shiga cikin setting sai ka zo ka shiga inda aka rubuta SIM and networking, SIM and network setting. Kun gan shi kamar haka. Bayan ka zo ka riga ka shiga inda aka rubuta SIM and network setting, sai kai ƙasa, za ka ga inda aka rubuta data and security. Sai ka danna shi kamar haka. Za ka zo ka duba inda aka rubuta harassment filter. So idan ka shiga harassment filter kamar yadda kuke gani na shiga, za ku ga abu na farko an sa block number not in contact. Wannan ba shi za mu buɗe ba. Na biyu shine za mu buɗe block unknown slash hidden number. Shi za ka danna kamar yadda kuke ganin nawa a buɗe a haka. So yanzu zan ce muku babu wanda zai iya kira na da private number. Wannan shine cikakken yadda za ka hana a kira ka da private number ba tare da ka yi amfani da wani application ba daban. Amma fa idan ka buɗe na farkon nan, gashi kamar haka kuna gani. In ka buɗe shi, to ba za a kira ka da kowace irin number ba sai wadda ka riga ka yi saving ta a cikin wayarka. Misali, yanzu kai ne baka da number ta sai ka kira ni, kun san al'ada normal yana shiga. So amma idan na danna na farkon, in ka kira ni da number da ban yi saving ɗinta ba, to ba za ta shiga ba. Dole sai ina da number ka na yi saving ɗinta a wayata. Shine sannan in ka kira ni za ta shiga. So ka ga wannan kuma gaskiya bai da amfani sosai, saboda akwai important calls da za ka karɓa ko kai ko a yi maka. To in dai za a kira ka da in ka buɗe wannan ba zai ba. Dole sai ka yi saving number wayar. So ka ga wannan gaskiya zan ce muku yana da less important a wajen mutane da yawa. So amma fa kada ku manta shi ma fa yana da amfani, saboda kun san akwai special mutanen da ba kowace number suke ba wa mutum ba. Za su ce iya wannan number na ware waɗanda za su dinga kira na da su. So in ka ware za ka iya wannan amfanin kawai da wane da wane da wane su ne za mu iya yin waya da su a wannan layin. Sai ka yi saving, sai ka buɗe, shi kenan daga nan za su iya kiran ka. So amma in ba haka ba wannan bai da wani amfani. Sai ƙarshe kuma gashi nan akwai block calls, block SMS, wanda wannan dama kusan kowa ya san amfanin su, ba zan tsaya in tattauna a kansu ba. Wannan shine fikira ta wannan bidiyon. Kun gan shi, gashi kamar haka, sai ka danna. In kana so ka bar shi ba sai an kira ka da private number ba kamar yadda kuke ganin nawa, so haka shine za ka yi cikin sauƙi. Wannan shine ƙarshen bidiyon.